Da suna, akwai wani labari da aka wallafa cewa Chad za ta kori runduna ta sojoji na Faranshi. Wannan c'est une très bonne nouvelle, wanda ba yau ba muka yi ta kira ga shi shugaban ƙasar Chadi, Kaka Debi, in iya so ya yi maganin Boko Haram, to ya sare. To yanzu za mu yi kenan fashin baki na siyasa ta duniya ko kuma ta AES. En ce qui concerne la géopolitique mondiale, je vais m'intéresser sur le conflit russo-ukrainien ou bien le conflit israélo-palestinien. Abin da ya shahi conflit russo-ukrainien, on a vu pour la première fois wannan NATO ko kuma a ce OTAN sun yi amfani da makamai masu dogon linzami sun jehwa cikin territoire russe, sun jehwa su a Rasha. Shine Amurka ta ba Ukraine makamanta, ta ce ta yi amfani da su ta kai ma Rasha hari. Ingila ta ba da ita ma makamai masu dogon linzami, don ka les missiles de longue portée, suka ba Ukraine don su je ma Rasha, kuma sun yi amfani da su. Kuma horon shi tana yunkurin ita ma ta ba da. To kuma Putin ya sha alwashi zuwa gaba duk waɗannan ƙasashe waɗanda suka taimaka suka ba da makamansu aka jehwa ma Rasha, to shi ma zai amfani da makamai, bai hudda ma cewa ba zai amfani da makami na nukiliya ba, zai iya jehwa musu makamin nukiliya. Wanda mun gani pour la première fois Putin ya yi utiliser kin wata gatar suna hypersonic wannan missile wadda take iya ɗaukan arme nucléaire, ya jehwa ta a Dnipro, territoire ukrainien. To kenan yanzu prochainement tana yiwuwa wannan le missile da zai tura ballistic kin nan ko kuma hypersonic kin nan zai iya sa musu makamin nukiliya ya amfani da su. Ya faɗi haka tunda ya tada wannan doctrine nucléaire kin wadda aka yi yarjejeniya dan les années 80 da su da Amurka. To da aka yi wannan yarjejeniyar wannan na ba wanda zai yi, Amurka daga baya suka je su suka fara yi. To yanzu Putin ya tada wannan doctrine kin, kuma ya ce ba zai hudda ba wani équation kin utiliser kin arme nucléaire zuwa waɗannan ƙasashe waɗanda su suke ba Ukraine makamai na su kai ma Rasha hari. To kenan in har ya yi utiliser, su ma can ƙasashen ƙarshen ta su ma su yi utiliser kenan, voilà. Wannan shine muka yi bayani na Addukhan, wanda suna cikin les grands signes de la fin des temps, wanda a yanzu muka kare su. To wannan shine abubuwan da zai iya faruwa kenan, duniya tana cikin hatsarin shiga yaƙi na nukiliya. Muna addu'a Allah ya kiyaye, kal Allah ya sa wannan abin ya faru, saboda abin zai iya shafar kowa a duniya. Shi wannan yaƙi na nukiliya an yi. Tunda shi yaƙin nukiliya mutane ba su san meye nukiliya ba, kamar yadda na ce muku wani wanda yake shi kamar tsohon soji ne na Amerika wanda iya fashin baki a game da abin da ya shafi yaƙi ko da makamai da irin hatsarin irin makamman, shine ake ce ma Scott Ritter. Ya yi bayanin cewa ita arme nucléaire daga lokacin da aka yi déclencher kinta, kamar yanzu in a ce Putin zai utiliser kinta pour que ya yi anéantir kin Ingila ko Horanshi ko Amerika, ya ce daga lokacin da zai taɓa wannan bouton kin, ya yi appuyer kin bouton kin, da mutuwar mutane, ya ce duka 72 minutes ne. 72 minutes ya ce ta ƙare. En 72 minutes iya iya shahi kamar a ce inda ya visé, in a ce nan Amurka, wal iyaz billah, Allah kiyaye mu muna cikin ta, ya jeho kenan en 72 minutes mu muna iya, shi kenan an ƙare da mu, shi kenan, sai dai waɗansu ba mu ba. To Allah kiyaye, tunda Amurka sun ba da missile de longue portée suka ba Ukraine ta jihwa ma Rasha. Ingila ta ba da, kuma ya gargaɗi wannan ƙasashe ya ce bayya hudda wannan équation kin na utiliser kin yanzu prochainement ya sa arme nucléaire a cikin wannan missile kin da ya jehwa ma ita Ukraine wadda take da capacity na ɗaukan arme nucléaire. Wadda ya jehwa ita ce ake ce ma ICBM, ita ce Intercontinental Ballistic Missile, ko ka ce missile gashi da suna ballistic intercontinental, wadda tana zuwa nahiya nahiya. In ya tashi jehwa ta nahiyar Afirka zai jehwa ta kowace nahiya, tana iya zuwa, tana iya zuwa kowace nahiya. Kuma ya ce babu wani kariya irin wannan, kama a ce système de défense anti-aérienne kin nan Ya ce ba wani système de défense anti-aérienne wanda zai iya kare shi makamman da gare shi, shi Putin. In ya tashi ya je ta duk inda ya viser sai ya same shi, kuma ba wanda ya isa ya kare in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma in dai wannan abu ne kamar a ce su wani Iron Dome, Iron Dome ai déjà wannan Iran ma ta yi wannan demystify kin shi, saboda na Isra'ila duka Iran duk missile kinta da tura sun bubbuge wannan Iron Dome kin, kuma sun je sun bugi target kin su, duk abin da cible kin da suka yi cible sun same shi. To kun gani kenan wannan kenan yanzu wannan duka système de wannan de défense anti-aérienne kin nan baya da wani tasiri. Putin ya faɗi, kuma su ma Amurka da kansu sojojin wannan na Amurka, tsahin sojojin wannan kamar su Colonel McGregor da su Scott Ritter, duka sun nuna cewa lalle Putin wannan makaman da gare shi babu wani système de défense anti-aérienne da zai iya kare shi. Babu, Amurka ba ta da shi, ba ta kirkiro shi ba a yanzu, sai dai in a gaba. A wanda gare shi yanzu wanda ya teste kin wannan gashi da suna ICBM kin nan, Intercontinental Ballistic Missile kin nan da ya utilize, ba wani système de défense anti-aérienne mai kakkaɓowa da zai iya kakkaɓo shi. Kenan duk abin da ya cible sai ya same shi. Shi yasa su waɗannan tsahin sojoji na Amurka suke warning, suke galgadin Amurka su je a sasanta da Putin wa. Putin il est sérieux, ba wasa ba ne yake. Waɗansu suna tsammani wasa ne, suka ce to suna wasa da rayukan mutane na Amurka ne. Tunda Amurka har yanzu duk yaƙi da aka yi guda biyu na duniya bai taɓa bazawa cikin Amerika. Saboda haka su san yaƙi ba, suna ganin dai ne a duniya su je su kakkashe mutane, su yi ɓanna, su zo gida su zamna. Amma duk da za a ce a fara jeho wani abu a cikin Amerika, to a lokacin za su san meye yaƙi. Yanzu Gaza da suke gani a cikin film ne, kamar a film ne suke gani ana kakkashe mutane, kamar ba da gaske ba ne. Sai lokacin da abin ya samu a gare ka za ka sani. Ba kamar mutuwa ba ce, in kana ji ana mutuwa a gidan wani, a gidan wani, in ba a taɓa bai a gidan ku ji kake ba a mutuwa. To sai radda aka yi mutuwa a gidan ku za ka san ana mutuwa. To Allah ya kare. To wannan shine yanzu déjà su 'yan NATO sun tada wannan yarjejeniya da aka yi lokacin da haɗaka ta Rasha ta watse da Mur de Berlin kin nan ya faɗi. An yi yarjejeniya tsakanin shi firizidankin Amerika, shine Ronald Reagan, da shi da firizidankin Rasha, wanda suka zo suka yarjejeniya na cewa OTAN ba za ta tahi ba wannan kamata ta faɗaɗa zuwa ga frontier kin wannan Rasha. A haka wannan yarjejeniya suka yi. To amma Amurka suka tada wannan yarjejeniya. Yanzu wannan makamai da suka ba Ukraine ta je ta shiga ta je Rasha, kenan sun tada wannan yarjejeniya da aka yi. Sun tada wannan yarjejeniya da aka yi da Gorbachev, shine presidentin Rasha, da shi da Reagan wanda yake presidentin America ne. Sun tada wannan yarjejeniya, sun tada ta. To kenan yanzu a kowane lokaci Putin yanzu in suka ci gaba suna jeho wannan ababe, to iya ya yi amfani da makami na nukiliya, ya haɗi musu ba wasa ba yake. To Allah ya tsare mu.